Yadda tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a harin da wani Ba'amurki ya kai masa da bindiga yayin yaƙin neman zaɓensa a jihar Pennsylvania, batu ne da ya ɗau hankali matuƙa a makon da muka yi bankwana da shi. Lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan Trump ya soma jawabi a gurin gangaminsa na ƙarshe na yaƙin neman zaɓe gabanin babban taron ƙasa na jam'iyyar Republican wanda za a yi a makon gobe. Ofishin yaƙin neman zaɓensa ya ce yana cikin aminci kuma ana duba lafiyarsa a wata cibiyar kula da lafiya. Haka zalika, a farkon makon da muka yi bankwana da shi, cece kuce ya barke a kafafen sadarwa kan nuna adawa da yarjejeniyar Samowa wadda ake zargin ta ƙunshi halasta auren jinsi. Wannan na zuwa ne duk da musantawar da gwamnatin tarayya ta yi. A cewar gwamnati, babu wata sadara mai ɗauke da batun halasta wannan ta'ada, sai dai akwai gabar da ta buƙaci a kawo ƙarshen nuna wariya ga mutanen da ke nuna goyon bayansa kan batun da ya shafi auren jinsi. A Talatar makon da muka yi ban kwana da shi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekaru 100 cif cif a duniya. Shehin malamin, wanda shine shugaban ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, ya shafe shekaru sama da 70 yana ba da gudunmawa a harkokin addini a ciki da kuma wajen Najeriya. A Larabar makon kuwa, sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin raba jihar Kano gida biyu. Ƙudurin dokar dai na da nufin raba Kano zuwa jihohi biyu, inda ta za ta zama sabuwar jiha mai zaman kanta. Tuni dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Kano suka fara tofa albarkacin bakinsa akan wannan batu. A Alhamis ɗin makon da ya gabata, Kotun Ƙolin Najeriya ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. An zartar da wannan hukunci ne biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa wanda zai magance ƙin bin ƙa'idojin demokuraɗiyya da gwamnatocin jihohi ke yi, wanda ya haifar da tauye haƙƙin ƙananan hukumomi wajen ƙin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin tare da naɗa kantomomin riƙo. Wannan ƙuduri dai, ɗan majalisar wakilai Honorable Ademorin Kuyi shine ya gabatar da shi. Haka zalika, a makon da muke ban kwana da shi, gwamnatin Kano ta sanar da rushe hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars nan take. Sanarwar hakan na zuwa ne bayan da kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanya hannu a wata takarda mai kwanan watan 12 ga watan Yulin da muke ciki.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.